Bismillahir Rahmanir Rahim. Zubaida, kashi na 63. Ansar kuwa sai huci yake, fisge takardar ya keta lokaci guda. Kausar ta bisa da kallon mamaki, ba taɓa saninsa cikin yanayin ba. Rasfully yake faɗin, "You are very stupid. Uban wa ce ka karɓa? Ka san yadda za ka yi ka fitar da wannan motar daga gidan nan. Ka ji na faɗa maka, wallahi ba zai kwana a gidan nan ba." Cike da tsoro security ke kallon Ansar, zai magana ya ce, "I am done talking. Get this whatever out this house if you don't want to get yourself fired. Sannan daga yau kar ka sake amsar wani abu nasa." Daga haka ya nufi cikin gidan yana huce. Kausar jiki a sanye ta bisa da kallo kafin ta bayansa. A ƙofar da zai sada ka da cikin gidan ta haɗu da shi, sai faman huci yake. Kamar wata munafuka haka ta ƙaraso wajen. Cikin wani irin huci yake faɗa, "Since when? Since when mutumin nan ke maki waya?" Ɗan jim ce kafin ta ce, "About a month." Ansar ya fusgar da iska kafin ya ce, "Shine baki sanar da ni ba? Why? Why? Me yasa baki sanar da ni ba?" Ganin yadda ya hayayyako mata yana mata masifa yasa ta saurin faɗin, "And why must I tell you?" Sabida bana son shi, ban ga dalilin da zai sa na sanar da kai ba. Cikin sauri ta nufi cikin gida. A tamanin ya take mata baya, ciro suka yi da Mamsi da ke tsaye jikin window ta gama ganin komai. "Ku ƙaraso," ta faɗi tana mai ƙarasawa cikin falo. Kafin su soma mata bayani ta soma faɗin, "Ansar, kayi daidai da kace a maida masa motarsa. And you, Kausar, ki sani, Ansar is only try to protect you ne. He's like a brother to you. You should have disrespect him. Ba hana ki zaurawa za mu yi ba, amma dole mu san su waye manemanki, waya ba shi haƙuri." Ɗan kallon juna suka yi kafin ta ba su haƙuri dukansu. Komai ya wuce. Mamsi ta ce ta yi serving nasu dinner. Babu masu ta yanda Mamsi ta saka ta. Suna cikin cin abinci yana satar kallon Kausar da har lokacin babu walwala a tattare da ita. Ya yi murmushi a ransa kafin ya soma faɗin, "Mamsi, dama akwai ɗan wani abin da nake so ki min." Mamsi ta ce, "Me kenan, ɗana?" Ansar ya murmusa kafin ya ce, "Mamsi, dama aure nake so ki je ki nema min since you are my only parent." Ai abincin da Kausar bata haɗe ba kenan. Ta ajiye spoon tana duban sa cike da mamaki. Mamsi ta faɗaɗa murmushinta kafin ta ce, "Kai son, na ji daɗi sosai. In fact, this is great news. Ko ina ne kuwa ne maka alƙawarin zuwa ko da ya kai birnin Sin ne." Ansar ya murmusa ya ce, "Godiya nake, Mamsi, you the best." Ba su ankara ba sai ganin Kausar suka yi ta miƙe za ta bar tebul ɗin. "Ina zaki?" Mamsi ta tambaya. Baki a ture ta ce, "Mamsi, na ƙoshi ne. I lost my appetite." Ansar yana ɗan satar kallonta yake murmushi. Kafin ya ce, "Mamsi, na san matsalarta. Idan wancan Lamborghini ɗin ne, kar ki damu, zan saya maki. Ko salary na na shekara ne zan tara na saya maki. Ni me zan yi da sport car, motar maza kawai, ni na ƙoshi ne kawai." Ansar ya ajiye spoon ɗinsa ya miƙe yana murmushi kafin ya ce, "Lil sis, yau dai fushi kawai kike da ni. Ki yi haƙuri, yau kan ma afo zan tafi, can zan kwana." Kukan da take matsewa ya soma zuba mata. Ta juya da sauri ta rungume Mamsi tana faɗin, "Mamsi, kin gani? Wallahi yanzu Big Bro bai damu da mu ba. Wai tafiya zai yi, tun kafin ya auren ya soma barin mu. What if yayi aure? I'm sure matar raba mu za ta yi da shi." Ansar sosai abin ya basa dariya, daga shi har Mamsi kunshe dariyarsu suka yi. Ƙarasowa ya dab da ita kafin ya ce, In na ce baki so, ina ce baki so na yi auren ne, to ki kwantar da hankalinki, na fasa. Duk abin da Lil take so a yi shi za a yi." Tura baki ta ta wuce stage da sauri. Ya bi ta da kallo yana murmushi. An jiya waye ya dubi Mamsi gaba ɗaya sai ya ji kunyar ta ya rufe sa. Mamsi ta ƙarasa cikin falo ta zauna. Ansar ya tako a hankali ya zauna a gabanta saman kafet. Ya irin zaman raƙuman nan. Tattaro natsuwarsa ya gaba ɗaya kafin ya soma faɗin, "Mamsi, thank you, thank you for everything. Kin dawo min da soyayyar mahaifa da na rasa. Thank you for accepting me into your family. I know I owe you a lot." Mamsi tana murmushi take kallonsa take girgiza kai kafin ta ce, "You don't owe me anything, son. Ni ya fi cancanta na miƙa godiyata ga Allah da ya blessing ɗina with son like you, Ansar. All I want shine na gan ku kun samu abokan zama na gari, both you and Kausar." Ansar ya ɗan shafi ƙeyarsa kafin ya ce, "Thanks, Mamsi." Sannan ya ɗora da, Dama Mamsi, there's something I want to ask of you." Mamsi ta gyaɗa kai kafin ta ce, "Ina jin ka, son, go ahead." Idonsa na ga kafet take faɗin, "Mamsi, if you may allow me, ina son na nemi auren Kausar." Murmushin da ke fuskarta ya kasa gushewa. Hawayen farin ciki suka ciko idanunta. Jin ta yi shiru ya sa su ɗago kai cike da tsoron amsarta. Ya mai da kansa ƙasa, ƙirjinsa na ci gaba da faɗuwa. Muryar Mamsi ya tsinkaro tana faɗa, "Ansar, da zan ba kowa farin cikin kasancewar haka, but son, Kausar bazawara ce, while on the other hand, kai baka taɓa aure ba. Shin kana ganin hakan yayi maka?" Ansar cike da jin daɗi yake murmushi haɗi da gode ma Allah kafin ya ce, "Mamsi, I love her for who she and I I promise to take care of your baby, cherish her and give her all the love that she deserves. All I want is your blessings, Mommy, Momsy. Kausar da ke laɓe saman staircase wani farin ciki na ta ji ya mamaye ta. Ba gudu da gudu ta shige ɗaki haɗi da turo ƙofa ta rintse idanunta. Hawayen farin ciki na zubo mata. Sosai Momsy ta sa masa albarka haɗi da masa fatan alkhairi kafin ta miƙe ta nufi ɗakin Kausar don jin nata ra'ayin. Tun daga looks ɗin da Momsy ta gani tattare da Kausar ta san ita ma tana son Ansar. Hakan ya yi ma Momsy daɗi, sai dai ta yi musu fatan kasancewa cikin farin ciki. Ji take kamar ta fi kowace uwa sa'a. Momsy da kanta ta shirya Kausar ta sauka downstairs wajen Ansar. Bayan kwana 2 suka tattara suka koma Gombe. Har liyafa mai ji da lafiya aka haɗa masu. A ranar kuma Baba Ciroma ya soma magana. Tunda Ummi ta ji haka jikinta ya sare. Jin yau Baba Ciroma zai shigo fada ya sa ta sarewa gaba ɗaya. Abu mafi mata sauƙi shine ta yi confessing laifinta. Cikin falon Abba ya tsit, Ummi ake saurare. Sosai jikunan su ya sanyi, daskarewa kurum Jalal yana sauraron Ummi, kai ba Jalal kawai ba. Gaba ɗaya kasa gasgata abin da kunnuwar suke jiye musu suke yi. Duk ƙarfin hali irin na Abba sai da hawaye suka shiga gangara masa. Kuka Zahida ke yi kamar ranta zai fita. Cikin kuka ta ƙaraso gaban mahaifiyarta tana jijjiga ta take faɗin, "Ummi, why, why Ummi? Me yasa kika zama monster? Ummi, me yasa kika zama sanadin ƙuncin mu? Why Ummi? Ummi, dan Allah ki ce min abubuwan da kike faɗi ba gaskiya ba ne." Ummi ta riƙe Zahida tana kuka sosai take faɗin, "Daughter, I was a monster, a betrayal. I don't deserve any of you, amma ba yin kaina ba ne. Shawarin Baba Ciroma ne da kuma sharrin sheɗan. Sannan wallahi wallahi tallahi babu hannuna a kisan Dada. Abu guda da na sani na yi shine salwantar da Lamiɗo. Ku yafe min dan Allah, Modibbo ku yafe min, Abba ku yafe min." Jijiyoyin jikin Jalal suka yi ruɗu-ruɗu, hawaye masu zafi suka ci gaba da bin kuncinsa. Ummi jiki a sanyaye ta matso kusa da Jalal, ya yi saurin matsawa baya. Tana mai ci gaba da kuka take roƙonsa gafara. Kamar daga sama sai jiyo muryar Abba ta yi yana faɗin, "Kilishi, kin cuce ni, kin zalunce mu ni da ɗana. Kar ki gigin taɓa min ɗa da wannan ƙazantacciyar hannun naki. Kai da Ciroma ban san me zan ce muku ba, amma ku sani Allah yana nan kuma ya fi ku. Da sannu za ku girbe abin da kuka shuka. Ku sani zakaran da Allah ya rufa da cara, ko ana muzuru ko ana shaho, to fa sai yayi. Kun raba ni da farin cikin rayuwata Sayima. Kilishi, kin cika butulu. Ki sani ni Aliyu na gama zaman aure da ke. Ki tattara ki koma masarautar ku. Zan rubuta saƙo na tura duk irin mugayen abubuwan da kika aikata." Ummi ta sa hannu a ka tana kuka. Zubaida da Anna ma sosai suke kuka. Anna ta rungumo Jalal tana faɗin, "I'm here, son. I'm here for you. Let it out. Yi kukanka." Ai Jalal kamar jira yake nan ya kwantar da kansa jikin Anna ya shiga kuka da duka zuciyarsa. Tabbas an zalunce su. Zahida ma ƙarasawa ta ga Zubaida ta kwanta cikin jikinta tana kuka sosai. Jiki a sanye Khalifa ya shigo yana kuka sosai. Ƙarasawa ya gaban mai martaba ya yi irin zaman raƙumin nan. Cikin tsananin kuka yake faɗin, "Abba, Baba Ciroma babu. He confessed everything before he died. Abba ya faɗi komai, duk mugayen ayyukan da ya yi kafin ya mutu. Abba, ka yafe wa mahaifina ko zai samu sassaucin Ubangiji." Khalifa ya kifa kansa yana kuka sosai. Tsit kake ji sai sautin kuka. Mai martaba ya kifa kansa kurum, hawaye na kwarara masa. Tabbas matarsa da ɗan uwansa sun masa zalunci mafi muni a duniya. Shatima ne ya ƙarfin halin riƙo Khalifa ya fice da shi, dan ya san Abba ba zai iya koda kallonsa ba. Wannan rana aka fara tauna babu walwala. Su Baba Waziri mahaifin Shatima da sauran masu sarautar gargajiya su suka tsaya kan komai har aka kai Baba Ciro makwancinsa. Mai martaba kam ranar haka ya wuni babu lafiya. Zara ma bai gane yadda yake ba for second. Zubaida bata bar side ɗinsa ba. Duk da Zubaida ma ba jin daɗin jikinta take ba, but she need to be very strong for her husband. He need her now more than ever. Zahida ma sosai abin ya affecting nata. Anna ita ta tsaya sosai akan Zahida. Sosai take bata duk wani kulawa da ɗa yake nema wajen iyaye. Zahida ta riƙe hannun Anna kafin ta ce, "Anna, why my mother, why she? I thought lokacin da aka samu Hamma Modibbo, baƙin ciki ya ƙare mana, but I was wrong, Anna. Why Anna?" Rungume ta Anna ce kafin ta ce, "Wannan shine rayuwar, sweetheart. Allah yakan jarabce mu ta yanda ba mu yi tsammani ba. The most important shine kar mu rasa imanin mu. Allah ya fi mu sanin me yasa al'amura suke faruwa haka. Ki yi haƙuri sweetheart, ki karɓi ƙaddarar ki hannu bibbiyu sai ki ga Allah ya sawwaƙa maki. And if you need anything, don't forget that I will be right here, okay?" Rungume ta Zahida ta tana matsar hawaye. A haka Jalal ya shigo ya same su cike da tausayawa yake kallon Zahida. Ganinsa ya sanya ta miƙewa da sauri da gudu ta tafi ta rungume sa tana kuka take faɗin, "Brother, Sosai rungume ta yana faɗin, "It is okay, sis, we are here. We are all here for you, kin ji?" Gyaɗa masa kai ta yi tana hawaye. Jalal ya kuma hugging ɗinta. Tausayinta na ratsa zuciyarsa. A haka har aka yi kwana 3, Ummi da Jakadiya baɓewa suka yi. Gashi Jakadiya ma an kore ta daga masarautar. Haka ta tagayyara a titi. Ummi kuwa san masarautar Katagum suka ƙi karɓar ta. Dama mai martaba sarki Katagum ne ya haɗa auren. Haka ta koma gaban iyayenta cikin ƙunci, gashi ba wani ƙarfi ba ne da su. Ta saba rayuwa cikin daula da sarauta da jin daɗi. Abubuwa sun sauya ma Ummi, idan ka ganta sai ka tausaya mata. Dama mahaifinta irin masu almajiran zauren nan ne. Haka Ummi ta koma tuƙa tuwo tukunya lamba 40. Duk ɗan farin fatar ya tauye, ta koma abin tausayi. Ga tarin kunyar abin da ta aikata. Jalal da Zahida sun tafi masarautar Zazzau, sun yi kwanaki 2. Masarautar mahaifiyarsa, sosai suka ji daɗin zuwansa. Duk da kakansa sai Sarkin Zazzau mai rasuwa baya nan. Amma sosai ‘yan uwansa suka ji daɗin zuwansa. Tarbar girma da karramawa aka yi masu. Ba su samu damar zuwa da Zubaida ba sai da lalurar da ke jikinta. Ina ma zai bari ta yi tafiya bayan yadda yake ji da cikin jikinta nan. Wani ririta ta yake kamar ya maida ta ciki. Sosai ya danka amanar ta hannun Anna. Kwana 4 suka yi suka dawo Gombe. A hanya Zahida ta kawo wani shawari wanda Jalal ya ji daɗin hakan sosai, wanda idan hakan ta kasance shi zai fi kowa farin ciki. Sosai ya jinjina ma kunyar ƙanwar tasa da wannan dogon mazari da hange da ta yi. Sannan suka yi proposing buƙatar su ma Anna da mai martaba. Sosai Anna ta ji kunya, kai yaran nan ba su kyauta mata ba. Haka ta rinƙa faɗi cikin zuciyarta. Shi kuwa Abba sosai ya ji daɗin hakan, kamar yaran nasa sun shiga zuciyarsa don ya jima da ƙyasa hakan. Ya jima da ƙyasa hakan. Abinku da manya kuma masu sarauta, ba wani ɗaukar lokaci za a yi ba. Cikin lokuta ƙanƙani aka soma gudanar da komai, sanda Jalal waya yake sanar da Ansar, nan shi ma ya sanar da shi an saka aurensa da Kausar. Sosai Jalal ya ji daɗin hakan, ya jero masa addu'o'i. Ranar biki. Babban biki aka yi a fada, abin sai wanda ya gani. Su Umman Shatima ba a sama ba a ƙasa. Ji take kamar ƙawarta Sahima ce ta dawo masarautar. Fuskoki suka cika da annuri, algaita da tambura sun bugu a wannan rana. Shi kansa Abba abin sai da ya tuno masa da Sahimarsa. Wani daɗi yake ji cikin zuciyarsa maras misaltuwa. Bayan biki da kaɗan, Anna ta nace sai dai a dawo da Ummi tunda ta yi nadama. Sannan wanda ya sanadiyar mutuwar Sahima shi ma tasa ta ƙare. Ba dan Abba ya so ba, sai da rabin ransa Jalal ya saka baki sannan ya amince. Anna da kanta ta tafi masarautar Katagum don yin bikon Ummi. Wayyo, zo ka ga yadda ake bawa Anna tsaro. Ummi sosai ta yi farin ciki, tabbas Jalal da su Anna alkhairi ne a gare ta. Amma kam tana jin kunyar haɗa idanu da Jalal, musamman da ta ji shine musabbabin komawarta. Anna ta riƙe fada, kowa nata ne, Ummi kanta 'yar kallo ta zamto a masarautar. Fada ta yi albarka, ta yi daɗi, sai Allah ya sa albarka. Bayan wasu kwanaki Khalifa ya sami Shatima ya ba su haƙurin duk wasu abubuwan da ya masa a baya, sannan ya ƙara da zai tafi wani ƙasa ƙarin karatu. Tabbas kunyar abin da mahaifinsa ya ba zai bar sa ya ci gaba da zama a masarautar ba. Shatima, ka riƙe amanar Zahida domin da kai tafi dacewa. Allah ya so saduwar mu. Allah ya so saduwar mu. Rungume sai Shatima ya cike da alhini. Haka suka yi sallama da Khalifa. Prison. Boris ya kalli Labib yana so saɓarsa, yana wata kafirar murmushi kafin ya ce, "What do you have here? Ina alƙawarinmu da kai cewa za ka fitar da ni? Baka fitar da ni ba, baka bani kuɗi ba, gashi ka dawo. Ko da yake kun tsiyace gaba ɗaya, a yanzu ni kuma zan amshi kuɗina. Boys, get them." Ya faɗi yana duban muƙarrabansa. Salim na ja da baya, Labib ma yana ja da baya. Basu ankara ba suka soma sauke masu na jaki. Sauran 'yan prison sai tafi suke suna zuga su. Labib da ya ji duka ya yi duka ya ce, "Ku dakata, wallahi na bada kuɗin kuma wancan mutumin ya cinye. Ku tambaya, ku tambaya ku ji, lauya ne." Ya ƙara shi yana nuna Barista Manar. Ai kuwa nan suka yi kan barista suka soma lakaɗa masa tamkar an turo su. Garin duka suka jefo sa daga saman bene. Kankace me sun gudu sun watse, ƙashin bayan barista ya kareraye. Haka ya dinga ihu yana faɗin, "I don't feel my legs, I don't feel my legs. What happened to me?" Aka zo aka kwashe sa sai ihu yake yi. Babu hannu babu ƙafafu, sai kansa ne kurum mai motsawa. Kwanci tashi in babu wuya wajen Allah. Satuttuka sun shuɗe, hakan nan watanni sun shuɗe. An yi bikin Ansar da Kausar, sannan Shatima da Zahida. Rayuwa ta yi daɗi sai godiyar Allah. Da ƙyar Madaki ta amince da dawowar Ummi. Duk da haka bata wani sake da ita ba, domin komai Anna ce akan gaba. Sosai Anna ta riƙe masarautar, wani sabon rayuwa mai daɗin gaske suka tsinci kawunansu a ciki.
Tsakanin Anna da Ummi an rasa waye ya fi ba wa Zubaida da jaririn cikinta kulawa. Sosai suke kula da ita har ta madaki ba a bar ta a baya ba. Masha Allah, Zubaida ta zamto shalele. Kowa burin zai kyautata mata, ba ga mijinta ba, ba ga surukan nata ba. Hamma da Kamal sosai ake ba su kulawa. Hamma a kullum cikin lissafin kwanaki, ko in ce watannin da suka rage ma Hadiza yake. Allah sarki, soyayya dai gamo ne na jini. Zaune take saman kafet, cikin nata ya turo sosai. Ƙafafunta sun ɗan hauhau na naɗe hannaye rigar sulkensa yayi. Ya shiga matse mata ƙafafun ya nemi mata sannu. A hankali ta buɗe idanunta ta sauke su saman kyakkyawar fuskarsa. Murmushi ya sakar mata kafin ya ce, "Sannu baby wife, do you need anything?" Dan murmushi ta masa kafin ta ce, "Of course, my hero." Da sauri ya miƙe yana tambayar ta me take so. Bar da idanu ta kafin ta ce, "I love you," a hankali. Zama ya gefenta yana murmushi kafin ya ce, "And I love you too, baby wife. You and our unborn champion or princess." Murmushi ta sakar masa kafin ya haɗe lips ɗinsu waje guda. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma fa nake muku fatan alkhairi. Bismillah.